Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya sa in ji hayaniya idan kin shiga ɗakin. Aisha ta tura baki ta fita. Tana zuwa tsakar gida ta riƙe ƙafafun Hussaini, kanshi yana lilo a ƙasa. A haka ta shiga ɗakin za ta jefa shi Mami ta fito daga bedroom ɗin su Yusra. Da sauri ta karɓe shi tana faɗin, "Daman barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Idan ba a ga mugun hali a gurinki ba ai ba za a san wace ce ke ba." Aisha ta buɗe baki za ta yi magana, Mami ta daka mata tsawa ta nuna mata ƙofar fita. "Za ki iya fita ta wurin da kika shigo." Aishan ta fita tana hararta. Kwanan Inna 3 Mama Fati ta kira shi a waya tana neman shi. Baba duk da ya kwana biyu bai leƙa ba, sai da gabansa ya faɗi. Ya shirya ya tafi wurinta, yana shiga ɗakin ya ci karo da Inna a zaune, ya yi kamar bai ganta ba. Baba ya gaishe da Mama Fatu, sannan ya duƙar da kai. Nasiha ta yi mishi mai ratsa zuciya, sannan ta tambaye shi abin da ya haɗa su, domin Inna ba ta faɗa mata cewar dukkansu ya kora ba. Ya duƙar da kai ya kwashe duk halin da suke ciki ya faɗa mata. Ta yi mamaki, domin ita ba haka Inna ta faɗa mata ba. Ta rarrashi Baba sannan ta ba shi umarnin ya ɗau Inna su tafi gida, ita ma za ta zo idan aka kwana biyu. Yana zaune Mama Fati ta kira Inna ta ce mata, "Ɗauko hijab ki bi shi ku tafi." Inna ta kwashe 'yan kayanta suka tafi. Suna shigowa gida yaranta suka rungume ta suna ihu. Mami tana zaune a ƙofar kicin tana girki. Inna ta shige ɗaki wanka ta yi sannan ta zauna tana tambayar Ajuwa Zainab domin ba ta ganta ba. Ajuwa ta ce ta tafi kasuwa ita da saurayinta. Inna ta ɗau waya ta kira ta. Bayan ta ji an ɗaga wayar, Zainab ta gaishe ta, daga nan Inna ta ce, "Idan za ki dawo ki ɗan taho min da wannan naman na cikin kasuwa, naman kaza ko kuma na rago." Zainabu ta faɗa tana kwanciya a jikin saurayinta. "Duk wanda ya samu," Inna ta faɗa tana kashe wayarta. Zainab ta kalli saurayinta, Khalifa, ta yi murmushi ta ce, "Inna ta dawo tana jira na a gida." Khalifa ya janyo ta jikin shi yana yawo da hannun shi a saman jikinta. Ta buge hannun ya ƙara mayarwa yana maraice fuska. "Haba don Allah Zee, wai me yasa kike min haka? Na ce zan turo gidanku kin ce min baki yarda ba, kuma na yi na yi kin ƙi amincewa da ni. Ya kike so in yi da raina?" Khalifa ya faɗa yana raba ta da kayan jikinta. Khalifa aurenta yake so, amma Zee ta ƙi ba shi dama. Tun yana mata maganar aure har ya zo ya daina, sai kuma ya fara yawo da ita gurin shaƙatawa yana lalube ta. Duk yanda yake lallaɓa ta ta hana shi kusantar ta. Za ta bar shi ya yi duk yanda yake so da ita, amma ba ta yarda da wannan ba. Zainaba ba ta koma gida ba sai bayan sallar la'asar. Khalifa ya yi mata siyayya sannan ya ajiye ta a ƙofar gida. Nan ma bai ƙyale ta ba, sai da ta ƙwaci kanta, sannan ta shiga gida tana mishi dariya. Ɗakin Inna ta shiga ko sallama ba ta tsaya yi ba ta faɗa tana kiran sunanta. "Irin wannan kiran ai sai ki faɗar min da gaba," Inna ta faɗa tana fitowa daga ɗakinta. Zainab ta miƙa mata ledar da ta shigo da shi. Ta shiga bedroom ɗinsu Inna ta buɗe ledar tana rangaɗa guda. Aisha ta shigo daga waje tana tambayar abin da ya faru. "Wancan matar ta dawo?" Inna ta faɗa tana miƙa mata ledar hannunta. "I, ta dawo tare da Baba," Aisha ta faɗa tana buɗe ledar da ta miƙa mata. Lallai namiji munafuki ne, wato ita ya je bikonta, ni kuma sai da uwarsa ta kira sa sannan ya zo. Inna ta faɗa tana jin zuciyarta kamar zai yi bindiga. "Ai ni wallahi na ji haushi da kika ce min wai kina gidan Mama Fatu, sai ka ce wanda ba ta da dangi. Uwar mijinki ne fa kika koma gidanta da zama, saboda miji ya ce ki tafi gidanku. Wannan ai sai ki ja mana abin zagi a gari," Ajuwa ta faɗa tana zama a kujerar da ke kusa da Inna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajuwa, ni kike faɗa wa baƙar magana saboda ba ki da mutunci? Ajuwa ta tura baki tana cewa, "Babu wani baƙar magana sai dai gaskiya, amma wallahi hakan bai dace ba." Inna ta fara surfa mata zagi.
Ajuwa ta shige bedroom ɗinsu. Inna ta dawo da kallonta gurin Aisha ta ce, "Ki je ki gyara min wannan naman yanzu." Bayan wani ɗan lokaci Baba ya fara neman aure, sai abin ya fara kankama sai ya watse. An yi bikin Ajuwa da angonta Musa. Suna zaune a kusa da garinsu tare da mahaifiyarsa. Lokacin kuma ciki ya bayyana a jikin Inna. Twins ɗin Mami sun yi wayo sosai, sun iya zama. Sabon salo iri-iri. Ƙarshe ma sai da aka daina girki a gidan, saboda masifar Inna wai ba ta son jin ƙamshin komai. An wayi gari da mutuwar Hussaini ya ɗan yi zazzaɓi na kwana 2 har ma ya ji sauƙi. Mami tana ta kuka har aka ɗauke yaron zuwa makwancin shi. 'Yan uwanta sai rarrashinta suke yi. Ga shi Hussaini akwai shiga rai. Da daddare Baba ya kira Mami ɗakin shi yana ƙara rarrashinta. Inna ta shigo ta zauna saboda ranar girkinta ne. Shi fa ran jariri da kuma ran kiyashi duk ɗaya ne. Yaron da bai yi wayo ba, yaushe ne ma aka saba da jaririn da baya magana? Inna ta faɗa cike da jin haushin yadda Baba ya rungume Mami yana rarrashi. Mami ta yi matuƙar mamaki da furucin Inna, wai ran jariri ne ɗaya da na kiyashi. Ta yi tunanin Baba zai tsawatar mata, amma sai ta ga saɓanin haka. Mami ta ƙwace jikinta ta fita daga ɗakin. Ko da ta zo wucewa ta gurin da yaran Inna suka shimfiɗa tabarma, ji ta yi Zainab na faɗin, "Duk an cika mana gida da kukan mutuwa, bayan kuma ran jariri duk ɗaya ne da na kiyashi." Firar da ta samu suna yi kenan, kuma ganinta bai sa sun daina ba. Ɗaki ta shiga ta yi alwala ta ɗau Alƙur'ani. A haka rayuwar ta ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Idan dare ya yi Inna sai ta je bayan ɗakin Mami ta yi wanka. Mami tana jin ta ba ta taɓa tanka mata ba, har cikinta ya shiga watan haihuwa, ba ta daina wanka a bayan ɗakin Mami ba. Kuma gurin da take wankan an taɓa sare bishiyar tsamiya. Hassan ya yi wayo yana yawo ko'ina. Yusra an fara zama 'yan mata. Zainab iskanci ya ƙaru ta koma makaranta tana ɗaura difloma. Khadija ta dawo gida duk sun koma makaranta. Bari mu leƙa gidan Ajuwa. Da farko zama suke yi da juna cikin aminci da mutunta juna kafin ta tsiro da sabon salo. Idan ta yi girki da rana tana zuba wa mahaifiyar shi, da daddare ba ta girki gaba ɗaya take girkawa. Idan ta yi girkin sai ta tsiri zuba wa mahaifiyar shi ƙanzo ta haɗa da abincin, wani lokacin ma ɗan kaɗan za ta zuba mata. Idan ta cinye da rana da daddare sai dai ta sha shayi ko kuma garin kwaki. Ummi ba ta taɓa gaya wa Musa abin da matarsa take yi ba saboda mace ce mai tsananin haƙuri da juriya. Daga nan kuma sai ta tsiri idan Musa ya fita ita ma za ta fice. Ba za ta dawo gida ba sai bayan la'asar ko kuma ƙarfe 5. Tana dawowa za ta ɗaura girki. Ummi ganin yunwa zai kashe ta ya sa ta fara tunanin fara sana'a. Bayan Musa ya shigo ya yi mata sallama zai tafi gurin sana'a ta ce mishi, "Ina so zan fara sana'a." Cike da mamaki Musa yake kallon ta domin abu ne wanda bai taɓa tunani ba. "Ummi ko dai akwai matsala ne?" "A'a babu komai kawai zaman nawa ne a haka baya mun daɗi." Ummi ta faɗa tana kawar da kai. "Ko dai akwai abin da kike buƙata ne in siyo miki?" Musa ya faɗa cike da ladabi. Ummi ta yi shiru tana kallon shi. "Don Allah ki faɗa min damuwarki ko hankalina zai kwanta. Tashi ka tafi gurin sana'a. Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya yi maka jagora." Ummi ta faɗa tana shiga bedroom. Jiki a sanyaye ya miƙe ya ajiye mata 1000 ya fita. Ummi ta yi alwala ta yi sallar walha. Wajen awa ɗaya da fitar shi sai ga shi ya dawo. Ummi ta kalle shi cike da mamakin dawowar shi. "Na manta da kayan oga shi ne na dawo," Musa ya faɗa, ganin kallon da mahaifiyar shi take mishi. Ummi ta yi murmushi cike da ƙaunar ɗanta. Su biyu Allah ya bata da shi da ƙanwarsa ita ma ta yi aure. "Ummi Ajuwa ta baki key?" Ummi ta ce a'a. Musa cike da mamaki ya zauna yana jiranta amma shiru. Da ya gaji da zama sai ya miƙe ya koma gurin aiki. Da daddare suna zaune ya gama cin abinci ya kalli Ajuwa ya ce, "Ɗazu na dawo gida ba kya nan, kuma ba ki faɗa min za ki fita ba. Bayan ka fita Khadija ta kira ni take faɗa min Inna ba ta da lafiya, shi ya sa na tafi kuma na manta ne ban kira ka ba. I'm sorry don Allah." Ajuwa ta faɗa tana miƙa mashi ruwan da ke kusa da ita. Duk duniya babu wanda nake ƙauna irin mahaifiyata.
Ba ni da kowa sai ita da ƙanwata. Don Allah ki kiyaye, domin zan ɗauki komai banda wasa da iyaye. Musa ya faɗa yana ajiye kwaf ɗin da ta miƙa mishi. Ko ruwan bai sha ba ya tashi ya fita. Ai sai ka yi fita kuma, wallahi ba zan fasa ba. Ajuwa ta faɗa tana tsaki. Haka zaman ya ci gaba da tafiya. Ummi ba ta taɓa yi mata magana ba. Musa yana siya wa mahaifiyarshi kayan shayi fiye da yadda yake siya mata a baya, domin ya fahimci akwai abin da take ɓoye mishi. Ajuwa yau bata fita ba, ta yi girki ta kwashe. Musa ya shigo, ganin tana kicin ya nufi gurinta. Ta yi murmushi tana yi mishi barka da zuwa. Ya amsa cike da kulawa sannan ya ce, "Ina abincin Ummi in kai mata?" Ajuwa ta janyo flask ɗin abincinta ta miƙa mishi. Ya karɓa ya fita. Sai da ta gyara gurin sannan ta shiga wanka. Ta fito ta shirya doguwar riga, ta yi makeup, ta yi sallah. Tana idarwa Musa ya shigo. Ta ajiye dardumar ta ɗau plate ta shiga kicin. Cike da mamaki take ƙara duba kicin ɗin. Bata ga flask ɗin abincinta ba. Ta duba flask ɗin abincin Ummi ta ga yana nan. Ta tsaya tana tunani. Musa da ya ji shiru ya biyo bayanta. Ganin tana tsaye riƙe da plate kuma ya yi magana ya ji shiru, ya dafa kafaɗarta yana cewa, "Lafiya ina ta magana shiru?" "Babu komai," ta faɗa tana buɗe flask ɗin abincin Ummi. Rabin abincin duk ƙanzo ne, ta zuba mishi abincin ta kai mishi. Musa ganin ta fita bata ce komai ba, ya shiga kicin ɗin ya buɗe flask ɗin da ya ga ta buɗe. Cike da mamaki yake kallon abincin da ke ciki, kuma ya san wannan flask ɗin abincin Ummi ne. Ya rufe ya fito ya same ta zaune, ta ajiye mishi abinci da ruwa. Ya zauna ya yi bismillah ya fara ci. "Amma ban ga kin zuba naki abincin ba." Ajuwa ta ce, "Na ƙoshi." Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Ya gama cin abinci ya miƙe ya fita. Ta bi bayan shi da harara. Tun daga ranar Musa ya saka ido a cikin gidan. Ajuwa da ta fahimci ya saka mata ido sai ta canza salo. Kullum idan ta yi girki tana zuba mata yanda zai ishe ta, amma yawo kullum sai ta fita. Inna tana ta rainon ciki, iya yi ya ƙaru, cikin har ya fara fitowa. An yi scanning ta zo tana shelar dakta ya ce za ta haifi tagwaye. Baba ya fara rawar ƙafa. Ta fara yarda wa Mami magana. Ita da 'ya'yanta yanzu Zainab ba ta jin maganar kowa tun Baba bai fahimci halin da take ciki ba, har ya zo ya fahimta. Ya tara su ya ce, "Ku faɗa wa samarin da suke zuwa gurinku ina neman su." Daga haka ya sallame su. Har bayan wani lokaci babu wanda ya zo. Cikin Inna ya shiga watan haihuwa ta tsiro da wani sabon salo. Yanzu ta daina zuwa wanka a bayan ɗakin Mami. Sai ta bari dare ya yi nisa sai ta tafi ɗakin Baba tana kuka. Kullum haka take yi. Mami da ta gama fahimtar inda ta dosa sai ta daina zuwa ɗakin gaba ɗaya. Sai zuwa lokacin da ta haifi santaleliyar jaririya ƙatuwa. Lokacin da Inna ta ga abin da ta haifa, kuka ta fashe da shi tana cewa, "Wallahi wannan sharrin Mami ne, amma ita twins ne a cikinta." Unguwar zoma ta gama aikinta ta tafi, tana mamakin halin Inna. Baba ya shigo ɗakin ya ɗau bebi ya yi mata addu'a. Yana shirin kwantar da ita ya kalli fuskar bebin, ya ga ta zaro mishi ido tana murmushi. Da sauri ya ajiye ta ya fita har yana cin karo da ƙofa. Inna ta ci gaba da kuka, yaranta suka kewaye ta suna rarrashinta har ta yi shiru. Zainab ta haɗa shayi ta miƙa mata. 'Yan barka suka fara shigowa. Haihuwar la'asar ne, bebi na kwance tana barci. Duk wanda ya zo barka sai dai ya ganta a kwance ya tafi. Washegari ƙawayen Zainab su uku suka zo barka, Fatima, Sakina da Sa'adatu. Sun gaisa da Inna kafin Aisha ta miƙo musu bebin da ke lulluɓe tana barci. Tana amsar yarinyar ta buɗe ido tana hararta. Fatima ta waro ido waje tana ƙara kallon bebin da kyau. Bebin ta kashe mata ido ɗaya. Da sauri Fatima ta miƙa wa Sa'adatu tana faɗin, "Don Allah a bani aron buta zan je toilet." Khadija ta ce, "Idan kin fita za ki ga buta a bakin ƙofa." Fatima ta yi waje. Daman ba ta cire hijab ɗinta ba, jakarta yana hannunta. Tana fita ta yi waje tana haɗawa da sauri. Sa'adatu ta ƙura wa bebin ido cike da mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Sa'adatu ta faɗa jiki na rawa ta saki bebin. Sakina ta riƙo bebin da sauri tana yi wa Sa'adatu faɗa. Sa'adatu ta yi waje jiki na rawa. Sakina suna haɗa ido da bebin ta fashe da kuka ta shige toilet ta fito ta shige bedroom ɗin su Khadija gaba ɗaya ta ruɗe, ta manta da bebin da ke hannunta. Ihu kawai take zabgawa tana neman wurin ɓuya. Aisha ta karɓi yarinyar tana masifa. Sakina ta yi waje da gudu ko takalmi ba ta saka ba. Inna ta rinƙa faɗa tana tsinewa ƙawayen Zainab har da ce musu mahaukata. Khadija ta kalli fuskar bebin tana faɗin, "Na rasa da wanda take kama bebin nan. Ko da an ce ma jinjiri baya kama da kowa har sai ya girma ake ganewa." Sauran maganar ta maƙale ganin bebin na hararta. Khadija ta zaro ido tana ja da baya. "Inna, kalli fuskar bebin," Khadija ta faɗa tana neman hanyar gudu. A tare suka kalli fuskar bebin, Zainab, Aisha da Inna. Aisha da Zainab da sauri suka ɗauke wuta, suna mamakin abin da idanuwansu ya gani. Inna bata ga komai ba, duk wanda ya zo barka sai ya tafi yana surutu. Da daddare Baba ya taso Mami a gaba zuwa ganin Bebi, duk da cewar ta nuna mashi ba za ta je ba, amma ya ce dole sai ta je, har da cewa ko dai baƙin ciki take yi da haihuwar. Dalilin da ya sa Mami ta ce ba za ta je barka ba, lokacin da ta haifi twins ko sannu bai haɗa su ba. Mami ta yi sallama ta shiga suka gaisa da Inna, sannan Baba ya miƙo mata bebin da ke barci. Mami ta yi bismillah ta karɓe ta. Da sauri bebin ta buɗe ido ta fashe da kuka. Mami ta ƙura mata ido cike da mamaki. Kuka bebin take yi sosai, kuma abin da ya ɗaure wa Inna kai, tunda bebin ta zo duniya ba ta yi kuka ba sai yanzu. Ganin bebin tana neman ɗauke wuta, Inna ta ƙwace ta tana cewa, "Ni dama tun da na ganki na san ba alkhairi ya kawo ki ba." Mami ta yi murmushi ta ce, "Ubangiji ya raya." Daga haka ta fita. Bayan kwana 2 duk anguwa ya ɗauka cewar Inna ta haifi aljana, kuma sai a lokacin ta ga yadda bebin take yi. Ranar ta ci kuka, ta kira Baba tana gaya mishi cewar Mami ta yi wa bebin asiri. Baba ya rarrashe ta. Mami tana jin duk surutun da suke yi, domin Aisha har bakin ƙofa ta biyo ta tana gaya mata magana. Sauran kwana 3 suna suka wayi gari da mutuwar bebin. Inna ta rinƙa zabga ihu tana cewa ta shiga uku. Zainab, Aisha, Khadija su ma suka rinƙa kuka kamar rasuwar babba. Lokacin da aka fito da bebin Inna ta fasa ihu ta bi bayan shi da gudu. Yaranta suka riƙe ta suna rarrashinta. Bayan kwana ɗaya da rasuwar bebin Baba ya kira Mami zuwa ɗakinsa. Inna tana zaune kusa da shi fuska duk ya kumbura saboda kuka. Mami ta yi sallama ta shigo ta gaishe da Baba. Ta nemi guri ta zauna. Ta kalli Inna ta gaishe ta.